Al'azim, sai an rinka yi ana taka tsantsan. Idan ba haka ba, sai ka waye gari a cikakken mu'mini, amma kafin la'asariya sakaliya ce ka koma ka zama kafiri ko ka zama munafiki. Dan haka sahabi Mu'azu, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin shi da isnadi sahihi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mai wasiya, yace: "Kuffa alaika hadha", ka kame harshenka, ka kiyaye harshenka. Harshe ɗin nan, jama'a, yana hallaka mutane. Dan haka na daga cikin wasiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama: "Alaika bi tulis samt." Nabi ce ne maka wasiya da tsawaita yin shiru, ka takaita magana, ka rage surutu, ka daina surutai. Duk abin da kake rubutawa, duk abin da kake faɗi, ana nan ana rubutawa, kuma za ka zo kai jawabi a ranar da babu wani lauya da zai tsaya maka, babu kuma inda za ka kai musun wata kalma wadda kai ka faɗe ta. Masu rubutu suna nan suna rubutawa. Za ka zo kana cewa: "Mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Wani irin littafi ne wannan? Laifi ƙarami da babba duk sai ya kididdige. Allah ya ce: "Wa wajadu ma amilu hadira." Abinda suka aikata ne za su samu, gashi nan a tare. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangiji ba a zalimin kowa ba ne. Dan haka jama'a, ku yi taka tsantsan. Mutane su zo suna ayyukan musulunci, kuna yi musu muguwar fassara. Waɗanda kuma ba su yi ayyukan musulunci ba, sai muka ji kun yi musu shiru. Mutane su zo suna ginin masallaci, suna gina makaranta, suna zuwa suna kai ziyara gidajen kurkuku, suna zuwa suna gyara makabartu, sai ku ce wai ba dan Allah suke ba, a dai saurara za a ga manufarsu za ta bayyana. To su kuma waɗanda ba su yi ba fa, wace fassara za ku yi musu? Ko kuwa su shikenan manufarsu kada a aikin musulunci, ko kuwa rashin aikin musuluncin shine? Ku duba jama'a, Malam Bakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya ce a da in aka ganka kana karatu, in ka kai risala, sai a kira ka ane maka fada, a ce kai za ka yi alƙalanci ne? Wai ba alƙalanci za ka yi ba, me kai ka kai karatu har ka kai risala? In kai qawaidi lahallari ya ishe ka, ka iya alwala, ka iya sallah, shikenan, sauran Allah ya cika. A yanzu ku dubi jama'a, malamai ne na ahlus sunna za su fito suna izgilanci ga ɗaliban ahlus sunna waɗanda suka zage suna ƙoƙarin su maye makwafinsu don su zama malamai. Su ne waɗanda suke karatu. Idan kai malamin ahlus sunna ne, sai ka ga wani ɗalibi yana ƙoƙarin hadda alƙur'ani ko yana ƙoƙarin koyan addini, abin da za ka yi murna shine kenan kana da baya. Haka ne ko ba haka ba? Waɗancan da suke yawo suna rawar bungalow da rawar breakdown, suna riƙe hannun 'yan mata, suna zuwa suna shaye-shaye, akwai yiwuwar za ka kwanta ka rasu ko kuma ka gaza ko ka kasa, a ɗauko ɗaya daga cikinsu a ɗora a majalisinka? To me yasa waɗannan da ke koyan addini su ne suka zama maka matsala? Wannan alama ce ta munafunci fa. Don muna magana ne game da siffofi da alamu na munafunci, ko mutane da yawa sun samu kansu a kai, shine ƙiyayyar musulmi da ƙiyayya ayyukan alkhairi da musulmi suke, da duk abin da musulmi suka yi sai ka fassara shi da mummunan manufa. Har abada babu wani aiki ƙwaya ɗaya wanda al'ummar musulmi za su aikata wanda za ka ce madalla. In kuma ka ce madalla a daidai lokacin ka rasa abin da za ka faɗi ne. Daga baya in tunani ya zo maka, sai ka ce ka gano ba dan Allah ake nufi ba. Waɗannan duk halaye ne na munafukai. Musulmi, ku ji tsoron Allah, kar ku samu kanku a cikin wannan. A zamanin sahabbai, idan mutane suka zo suna ayyukan alkhairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙarfafa su da addu'a da nuna farin ciki da shi musu albarka. Ka dubi al-ansar, Allah da kanshi sai da ya saukar da aya yana yaban su: "Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana." Ya yabe su. Ka dubi almuhajiruna, sai da Allah maɗaukakin sarki ya yabe su. Duk inda zai yabo su yake fara sawa: "Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari." Haka ake yaban matasa in suna ayyuka na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya iso Madina, jama'a, ba shi da gida, ba shi da masallaci.
Yana isowa, kowa Allah Allah yake ya samu ina ne zai sauƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah na cewa da'uha fa innaha ma'amura, ku rabu da wannan dabba, Allah ne yake sauƙaƙe mata, ita za ta je ta tsaya ka. Ta je ta shiga wani surkukin gona na wasu al'umma. Manzon Allah ya kira su ya ce saminuni ya banu najjar, ku faɗa min nawa ne kuɗin gona ku. Suka ce a bal nabtaghi ajrahu inda Allah, a wurin Allah muke fatan ladan shi. A lokacin dan ba munafukai ne da sai sun ce ab ka ji shashashai, daga zuwan bako ba su san me zo da shi ba, sun bashi fili ya masallaci. Amma ba munafukai, dan mun bayyana a baya cewa farkon shigowar musulunci Madina babu munafunci, don lokacin musuluncin bai riga yayi ƙarfi ba. Da aka zo ana ginin masallacin nan, me ya faru? Wasu sahabban su ɗauki bulo a sama su ɗauka a wuya su rungume a hannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fito sai ya gansa suna aikin gayya suna gina masallaci. Ya ji daɗin wannan kalma, sai ya ɗan rera rajizi, ya ɗan rera waƙa, yana cewa Allahumma fansuril ansara wal muhajira, Allah ka taimaki lansarawa hadda waɗanda suka yi hijira. Su kuma sai suka ansa nahnu allazina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abadan, mu muka yi Muhammadu mubaya'a akan jihadi matuƙar muna da rai. Shikenan sai abin ya zama kamar dan wake ne ake yi, nan da nan sai kowa yana jin ƙarfin jiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana ɗauka saboda ya karfafe su, ya ji daɗin abin da suke yi. Haka ake so malamai ku rinka karfafan matasa Ahlus sunna akan ayyukan alkhairi da suke yi. Ku daina gwasale su, ku daina cin musu fuska, ku daina wulaƙanta su, ku daina muguwar fassara ga ayyukansu. Ayyukan da matasan nan suke yi bai gaza aikin da ku kuke ba, in ma ba yafi ba, don mafi yawancin da'awar Ahlus sunna a Najeriya matasa ne suka riƙe ta. Manyan suna can suna yawon haɗo kanta, naira kenan, ba da'awa ba, naira, suna can suna yawon haɗo kanta. Matasa su ne ya karantar da mata da safe, da azahar a ce ga su hajiya sun taru sun zo neman fatawa, da la'asar ga 'yan islamiyya can, da magariba kuma zai musu karatun arba'una hadisa ko riyadu salihina, ko kuma zai karantar da wasu mutane karatun addinin musulunci. Nawa ne albashin shi? ₦2,000. ₦2,000. Ko fulawa mutum yake ba ruwa jama'a, ba wai rai na muminai yake ba ruwa ba, ko fulawa mutum yake ba ruwa a gidanka ya wuce albashin ₦2,000. Amma ₦2,000 ake ba malaman islamiyya, wasu an haɗa wata 8 ba a ba su ba. Waɗannan ba su suka riƙe asalin da'awa ba? To ya kamata kuma a ce a kyare su? Bai kamata ba. Kuma ya kamata a rinka kusanto da su ne. Ku je ku ga yadda Yarabawa suke a Ibadan, ku je ku ga yadda suke a Ilorin, ku je ku ga yadda suke a Lagos. Idan malami ya taso shine babban alfa, su kuma su ne ƙananan alfanni, kowa zai zo shi ma ya rawani irin na alfa. Za a zo a tare, za a je gidan suna ne, za a je gidan biki, shi kadai zai taho, za ka ga wajen guda 70 sun biyo bayan shi. In ya kabbara nan da nan za su ansa. Saboda me? Saboda shi yana jin daɗi, shi yana da jama'a, su suna jin daɗi, su suna da malami. Baya kyare su. Ka je kaga ko tafsirin sa ake nuna a tashar AIT ko tashar LTV ko wane ne, zaka ga malami ɗaya ne amma majabakin wajen guda 9 ne. Saboda ya nuna shi ɗan dangi ne, yana da jama'a da yawa. Ina fata an gane ma'anar wannan abin da yake nunawa, yana ƙarfafa su ne, yana ƙarfafa su kuma suna ƙarfafa shi. Don wani abin mamaki, duk duniya fa ba wanda ya san darajar malami sai ɗalibi. Ka duba da kyau ka gani, ba wanda yake daraja. Duk waɗannan 'yan siyasa da za su zo akaramakallahu akaramakallahu, saboda sun ga ɗalibai ne. In sun tabbata in kayi ikama ba wanda zai ja baki, ba wanda zai ce kaza, ba wani ɗan siyasa da zai zo wurinka. Ashe waɗannan ɗaliban ba abin wulaƙanta ba ne. Saboda haka malamai ku daina cin fuskar su, ku daina cewa ba dan Allah suke ba. A'a, tun da matasa ne dole akwai hamasa tattare da su, akwai son kazar-kazar, lallai za a samu akwai wasu abin ba daidai ba, sai a ja su jika, sai a nuna musu ya za su yi, sai a ƙarfafi gwiwarsu, sai a nuna musu wannan abin kuskure ne, to wannan kuma daidai ne. Idan suka yi abin da yake kuskure ne, a tausaya musu, Cewa su ƙanana ne yanzu suka taso, dole ne kuskure lazimce su. To in kuma suka yi abin gwaninta, a mutunta su, a jinjina musu, a ƙarfafa musu jiki. Ku je ku ga abin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rinka, kasusuwa ne zaka ji ana zaune ana karatu, cewa na karanto mana dan kai na ga kamar Ibnu Kafir kake wajen son tafsirin Qur'ani, ana ƙarfafa shi sai yana jin daɗi. Wa na karanta mana, kai ina tsammanin nan gaba kai zaka gaji al-Imam Zahabi. Riyadu Salihin, aka zo ana maganar Riyadu Salihin, sai Malam Nasiruddin Al-Albani ya ce Allah ya sa a samu wani malami gogagge nan gaba wanda zai yi aikin takhrijin littafin Riyadu Salihina tare da sharhin shi ga al'ummar musulmi. Sai ce kamar Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asari, kamar Samir Ibnu Zuhair, kamar ainihin Abu Ishaq Al-Huwaini. Ali Hassan ya ce sadda Nasiruddin ya faɗi wannan magana shi yana zaune, sai ga shi yanzu har ya kai malami irin wannan yana tunanin shi zai iya kaza. Ya ce shi ko in Allah so sai ya yi karatun da zai wannan aiki. Ya yi wa Riyadu Salihin hidima wadda yake ba a taɓa yi mata ba. Ya tsaya yi takhrijin hadisan, ya dakkaka abubuwa. Muqaddima shi kawai kusan shafi 50 ce wadda ya bayyana yadda aikin ya kasance. Salim da ya tashi wannan magana sai ta karfafe shi, ya tashi ya sharhin Riyadu Salihina, Bahjatun Nazirina, mujalladi 3, babu sharhi ingantacce mai daɗi irin nashi. Me yasa? Saboda malamin su ya karfafe su. Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo zai sharhin Sahihul Bukhari, in ya zo sai ya ce wani na ga kana da son lugal Arabiya, je ka binciko mana menene fassarar wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi ainihin a cikin hadisin nan, ya ce hakin khakh. Misali Hassan ne ya ci dabino, dabinon sadaka, sai manzo Allah ya ce hakin khakh, to ya za a yi li'irabin wannan kalmar? Je ka binciko mana, na ga kana da son lugal Arabiya. An karfafe shi ko ba a karfafe shi ba? An karfafe shi. Abu Sa'id al-Khudri dabbobi yake kiwo a daji, yana da sha'awar ya je daji, sai manzo Allah ya ce na ga kana da sha'awar zama daji, kana da sha'awar kaza, to in zaman dajin ka ya kama ka lokacin sallah ya zo ka kira sallah, duk wanda ya ji muryarka ko mutum ko aljan ko dabba ko tsuntsu zai shaida ka ranar alkiyama. Karfafa gwiwa ne wannan ko ba ƙarfafa gwiwa ba? Karfafa gwiwa ne. Ku rinka sa musu albarka, ku rinka musu fatan alheri. Ba ku ga a lokaci guda waɗannan malamai suka mutu? Nasiruddin Al-Albani, Bin Baz, Uthaymeen suka mutu. A yau ɗalibansu ne suke ɗauke da da'awar. Inda sun ta kyare su, sun ta wulaƙanta su, suna nuna su ba kowa ba ne, ba su iya ba, ba ma dan Allah suke yi ba. To ka gane ɗalibin ba dan Allah yake ba, amma ya taho wurinka neman me? Neman ka koya mishi, sai ka koya mai yadda ake dan Allah. Kuma ka miƙe ka ce ba dan Allah yake yi ba. Duk waɗannan alamomi ne waɗanda yake gaskiya ba za su kai mu gaɗa mai ainihin ido ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.